Ai kafin ya kunna injinan yana, amma an kunna kuma ka gane? In ka fita kaɗan. Yawwa. Shi ke.
الحمد لله الذي له العزة والجبروت، وبيده الملك والملكوت، وله الأسماء الحسنى والنعوت، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 13 ga watan Rabi'un Thani, hijira ta babba dan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da 8 ga watan 14 a 11 shekara 2022, a wannan masallaci na Ɗan Fudu a wannan unguwa ta Sunusi, inda muka fara gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina fi at-tasaddi li da'watil mursalin wa aqibati dhalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini wajen fito na fito da da'awar annabawa da kuma ƙarshen yadda al'amari zai ainihin wato zama, wanda kuma wannan shine darasi na ko majalisi na biyar a wannan wato zama ɗin. Kuma kamar yadda muke ba mutane haƙuri, insha Allah a yi haƙuri, wannan littafi da izinin Allah za mu yi ƙoƙari nan zuwa sati mai zuwa da izinin Allah a zai shigo hannun mutane insha Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wanda suke da littafi a hannunsu za su duba, za su ga shafi na 20 da ainihin wato uku. An ga gurin ayi 23, shafi na 23 za a gani. To don haka sai malam ike cewa almabahasul awwal, bincike na farko, hatamiyyatu sira, wajibcin samun ɗauki ba daɗi bainal haƙƙi wal batili, tsakanin ƙarya da gaskiya a doron ƙasa. Malam ya ce inna sira'a, lalle ɗauki ba daɗi, bainal haqqi wal batili, tsakanin ƙarya da gaskiya, amrun, al'amari ne da Allah ya ƙaddara wanda la mafarra minhu, ba yadda za a yi a guje ma haka, dole ne kawai. To daga lokacin da ka fahimci cewa wannan abin ɗabi'a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi kuma ba zai canza ba, kai kawai sai ka sanya za ka yi mu'amala da abu. Ɗazu ina karanta tarihin al'imamul Bukhari. Wala malam, in ka ga yadda al'imamul Bukhari ya rasu kafin ya koma zuwa ga Allah, abin sai ya baka tausayi. Bayan duk wahala da ya sha a rayuwa, ya yi tafiya ta ƙasa ta fi kilomita 20,000 tsakanin hawa raƙumi da jaki da doki don kare sunnar manzan Allah. Wannan ya sa ko aure bai iya yi ba. Sannan daga ƙarshe da baƙin ciki da damuwa da Imamul Bukhari ya zo ya mutu ya koma zuwa ga Allah. In dalili ya sa wata rana ma yi kaji, kuma kakka ɗauka ko 'yan Shi'a ne suka kashe shi ko a mutanen da yake tsammanin zai samu gudunmawa daga gurinsu, akasin haka ya faru wanda ya ja al'imamul Bukhari zuwa ga mutuwa. Allah ya kiyaye. To shine sai ce wa haƙiƙatun waƙi'a, haƙiƙa ce wacce take aukuwa, laisa li ahadin fiha Ikhtiyarun, ba wani mutum da yake da zaɓi a cikinta. Wadhalika anna al-batila, wannan ko ya faru ne saboda ita ɓanna, la yatiqu mujarrad ru'yatil haqq, banna da wayanda suke kan bannan ba za su iya ba kawai su gama abuta gaskiya su haƙura su zira musu ido. Shine kawai matsala. Fadlan an ya isha ma'ahu bisalam, ballantana kuma su kyala ma'abuta gaskiya su rayu cikin aminci. Mujarradin ganin gaskiyar kaɗai bai sa wai su ga gaskiyar su zira mata ido. Ba ma wannan batun da ba za su iya ganin gaskiyar su zira mata ido ba, ba kuma yadda za a yi ballantana su amintu ma'abuta gaskiya su rayu cikin ainihin wato aminci ba. Ba yadda za a yi haka yi. To shine sai malam yake cewa wa hatta law arada al, ko da gaskiyar da ma'abuta gaskiya sun yi nufin an ya isha su rayu fi uzlatin anil batil, su ce bari mu nisanci bannar, mu mu koma gefe mu zauna, babu ruwanmu da bannan. Ba wai mu ce bari mu shigo mu gyara bannar ba, a'a, ga banna, ga ma'abuta banna, to banna da ma'abuta banna din mun zira musu ido, bari mu mu dawo gefe, babu ruwanmu da bannan, te harkar gabanta, mu ma mu harkar me ina. An fahimta ai. Fi uzlatin anil batil fataratan min zaman, wani lokaci na zamani, tarikan al'amr liqada'illahi wa fatihi, wajen barin al'amarin Allah akan abin da ya kaddara ya kuma buɗe. To fa innal batil la yarda bi zalika, ita banna da ma'abuta banna din ba za su yadda da wannan ba. Inda ai mun karanta tarihin shi Usmanu a nan, da yadda suka fara da Bawa Jangwarzo, da yadda Yakubu ya biyo baya, na Fati ya biyo baya, Yunfa ya zo, aka samu matsala, aka kori su Shehu Usmanu, suka yadda sun kori sun bar ƙasa. Da suka tafi can inda suke, ba a yadda an ƙyale su sun zauna lafiya ba, sai aka tashi rinduna ta fara kai musu farmaki. Wanda garin wannan farmakin da aka fara kai musu ne, Shehu Abdullahi ya ce lokacin da al'amari ya tsananta, suka ga babu makawa, dole su tashi su kare kansu daga hujumin da ake kawo musu. Wanda wannan shine sababin rigimar tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren. To shine sai yake cewa bal la yazalu, ita ƙarƙariyar ba za ta gushe ba, yutaridul haqqa, yana ƙoƙarin siya kori gaskiya din, wa yusawiluhu, yana ƙoƙarin siya tumfure gaskiya din, bi kulli ma utiya min quwwa, ga duk abin da aka bashi dama na ƙarfi, hatta ya qadi alai, har ya hukunci akan shi wajen ƙarar da shi, aw yukhayyalu ilaihi zalika, ko kuma a suranta masa yana ganin kai, bari zan ci gaba da yi, ina ganin dole sai na gusar da ita gaskiya nan. Idan ba haka ba, da kafirai na da hankali a duniya, da ya kamata a ce sun daina yakar addinin musulunci. Amma tunaninsu kullum ganin suke yi, idan wannan hanyar ba ta yi ba, to in sun canja hanya, wata hanya za ta yi, za ta yi. Saboda ya za a yi annabi ya zo ya fara addini shi kaɗai a garin Makka, sai matarsa, sai Warqata bin Nofil, sai Abubakar Siddiqu, har an kai shekara 3 ana iya adadin a ce wani da ya musulunta shine mutum na kaza. Ba su iya murƙushe addinin musulunci ba. Ya zo ya karaɗe iya Jaziratul Arab, ba su iya murƙushe shi ba. Ya zo har yanzu ga addini cikin masallacin nan, ba su iya murƙushe shi ba. Dala da suna da hankali, bai kamata su haƙura su daina yaƙar addinin musulunci ba? Amma kaga ba su haƙura sun daina yaƙar musuluncin ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ke cewa wato a ƙala Allah ta'ala, Allah ya faɗa mana cewa la yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, za su yi ta yaƙakku, hatta yuruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun ga manufar shine za su kawar da ku daga kan addinin ku matuƙar suka samu dama. Wanda fi'ilin zala ya zalu, dukkan ɗalibin lugar larabci ya san ya dullu ala dawami wal istimrari, yana nuni akan dawwama, sannan abu haka zai ci gaba, ba za su gushe ba, za su yaƙe ku kai tsaye, direct da kuma indirect, mubashar da gairu mubashar. Me manufar yaƙar shine ya za a yi ku saki addini.
Wannan yasa kuka ga Allah mu kuma ya kira mu, ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda akwai inda wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushi ba, za su yi ta yaƙakku. Manufar yaƙar shi ne sai sun ga sun kawar da ku daga kan addini, matuƙar sun samu dama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine. To shine malam yake cewa wa matartar da sahibul haqqi, duk lokacin da ma'abutan gaskiya iridda, ijuya, an dinihi, ibar addininsa, au dahana al-batila wa sayarahu, ko kai mudahana, sulhun da bai dace ba, rufa-rufa da ƙarya ɗin da ma'abuta ƙarya ɗin, kace kuma a tafi a haka, to amkana an ya isha ma'ahu bi salamin. To lokacin ƙaryar da masu ƙarya suna iya yadda cewa to bari mu ƙyale wane ya rayu cikin aminci. Lakinnahu salamun ya aqabu al-khizi wal ar, sai dai wannan wani zaman lafiya ne da ƙasƙanci da wulaƙanci da zai biyo baya in kai wannan. Ba haka Allah ya ce wa annabi ba: waddu law tudhinu fayudhinu. So suke ka sassauta akan abin da kake na kira zuwa ga Allah, kai sako-sako inda bai kamata kai sako-sako ma, shikenan su ma sai su yi me? Sai su sassauta gaba da kai. Amma ma dama kana tseƙen akan abin da Allah ya ce, yadda baka sassauta ba wajen tsayuwa akan addinin yadda ya kamata, to su kuma ba za su sassauta ba wajen gaba da kai da faɗa da kai da rigima da kai. To daga lokacin da kai mudahana, ka dawo kai wa addinin rukan sakainiyar kashi, suka fahimci cewa kawai sunanka na musulmi ne, amma alaƙa ta addinin baka da kowace alaƙa da shi, to shikenan. Daga nan kuma da zaran kai irin wannan, to ƙasƙanci da wulaƙanci kuma sai ya biyo baya. Allah ya kiyaye, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Mun kawo maganar Sayyidina Umar a nan gurin, ya faɗa ya ce mu mutane ne da ƙasƙantattu, a Sahara muke rayuwa, saboda yanayin yadda Jaziratul Arab take, ko mulkin mallaka ba a damu a yi musu ba. Ya ce amma da annabi ya zo da musulunci, muka kama musulunci muka riƙe, ya ce sai Allah ya ɗaga mu ta hanyar riƙo da addini. Ya ce duk mutumin da izo yana neman ya samu ɗaukaka ba ta hanyar riƙo da addini ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ko sai ya ƙasƙanta shi. Kama ƙala ta'ala fi khitamil aya, kamar yadda ya faɗa a cikon aya as-sabiqa wacce ta gabata, ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, duk mutumin da ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, fa ya mutu, wannan yasa ya mutu, wa huwa kafirun, alhali yana kafiri, to fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. To wannan aikin sai ya lalace tun daga duniya kafin ya je lahira ya karɓi sakamakon a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ula'ika ashabun nari, wayannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma su ne ma'abuta dawwama a cikin ta. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa ku ga Allah madaukakin sarki yake cewa walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilaihi mattakhaduhum awliya. Da mutane sun imani da Allah da gaske, kuma da gaske suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walla ba yadda za ka kama wani makiyin Allah lamba ta ɗaya kamar yadda shi ya zama kuma shine masoyanka, bai taɓewa. Amma Allah ya ce walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai mafi yawancin mutane, Allah ya kiyaye. Sai ya ce wala qad sa'a a'da'ur rusuli, maƙiya manzanni sun yi ɗawainiya, sun kai sun komo, sun yi aiki, minal mujrimina, daga cikin mujirman nan, ila i'adatir rusul alaihim assalam, wajen dawo da manzanni, wa atba'ihim, da kuma mabiya manzannin, ila millatihim al-batila, zuwa ga tafarkin da suke kai na banna, li inha'is sira, dan ƙoƙarin ka ƙarar da wannan ɗauki ba daɗin almahatum wanda ya zama dole, wal aish, da kuma rayuwa, bi salam, ta hanyar aminci, bi zawalil haqqi, su suna ganin idan gaskiya ta gushi. Wa salaku fi dhalika masalika shatta, sai suka shiga hanyoyi mabambanta. Wannan fa annabawan ake wa barazana cewa zaɓi biyu, kamar yadda za ku gani: ko dai ku dawo kan abin da mu muke kai na ɓanna, ko kuma mai maganin ku. To shine malam yake cewa taratan bitahdid, Wani lokaci ta hanyar tsoratarwa da firgitarwa da yi maka barazanar rayuwarka, haka za a yi. Kai kuma da zaran baka yadda ba cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ɗan adam yana da damar ya faɗi cewa ga abin da zai yi, amma mai hukunci na ƙarshe abu ya tabbata shine Allah. Da zaran wato duk lokacin da zuciyar ɗan adam ta samu siƙa da Allah, to shikenan. Daga sanda ka gane Allah ne ke yi, shi ke cewa ba za a yi ba kuma ta zauna, to shikenan. Walwa'id da kuma ƙyacewa, kama hasala li Shu'aib alaihi salam, kama yadda ya tabbata ga Annabi Shu'aib wa atba'ihi da mabiyansa, haythu qala alladhina istakbaru min qaumihi, lokacin da manyan gari cikin waɗanda suka yi girman kai suka ƙi karɓar gaskiya daga cikin mutanen shi, me suke cewa? Da nukhrijannaka ya Shu'aib, wallahi sai mun fitar da kai daga cikin garin nan, walladhina amanu ma'aka min qaryatina, da wanda suka yi imani tare da kai a cikin garin nan namu, aula ta'udunna fi millatina, ko kuma sai ka dawo kan tafarkin da muke kai tukunna. Kun ga zaɓi guda nawa? Zaɓi guda biyu kawai: ko mu kore ka daga garin nan, ko kuma ka dawo kan abin da muke kai. Da haka wannan yasa ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma aka ɗaya ɗayan uku: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrijuka. Ka tuna sanda kafirai suka zauna, aka je ana ta mitin, wasu suka kawo shawara suka ce ko dai a kori Annabi a garin Makka, ko a kama shi a ɗaure, ko a kashe shi, ɗayan uku. So shi yasa wanda duk suke jiye mana tsoro su daina jin tsoro. Abinda Allah ya riga ya zartar zai faru, ba wanda ya sai hana ya faru. Mu mutu ba a hanyar Allah ba ita ce babbar damuwa, saboda ko ai addini ko kada ai, wallahi za a mutu, ko kuwa? Kuma wanda yake ganin cewa idan mun mutu to namu kabarin ba zai tara nashi ba, idan an mun mutu namu kabarin zai tare maka naka, to da shine kana iya duk abin da za ka yi. Amma ƙasar tana da faɗin da ba za mu iya tare naka ba. Alam na ja'al al-arda kifata a haya'an, Allah ya ce mun sanya ƙasa ta zama matattara. Qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Wanda ke kanta ya rayu, kuma duk wanda ya gama rayuwar shi ma a kawo shi a danna shi a cikin ta, shine matattarar ai, shikenan kawai. To wannan kun ga Annabi Shu'aibu ne, shine qala ya ce musu: awalau kunna karihi, yanzu ko da ba ma san abin da kuke haka muna ji muna kallo, ba mu da zaɓi, dole mu haƙura mu koma kan abin da kuke kai na ɓanna, ko kuma ku kore mu a garin nan. Shi yasa a gaba ya ce qad iftarayna ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum ba'da mi izna jana Allahu minha. Wallahi mun kirkiri ƙarya mun jingina ma Allah in muka koma kan abin da ku kuke kai na ɓanna bayan mu Allah ya tsiratar da mu akan wannan abu, wallahi bai taɓa yiwa. To wannan kun ga Annabi Shu'aibu kenan. To kuma annabawa nawa ne aka fitar da su daga cikin garuruwan nasu? Ba annabi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kowanne an masa barazanar cewa sai an yi mai, sai an ainihin wato fitar da shi. An yi ainihin wato barazanar cewa za a ainihin wato fitar da su daga cikin ainihin wato garuruwan da ainihin wato suke. An fahimta yi? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan Allah ya faɗa cikin Suratul A'raf. Sannan haka za mu ga cikin Suratul Ibrahim, haka Allah ya ce: wa qala alladhina kafaru, kafirai sun ce, li rusulihim, ga manzannin su, lanukhrijannakum min ardina, Allah sai mun kore ku daga garinmu, aw la taqulunna fi millatina, ko kuma sai kun dawo kan tabarkin da muke. Fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah ya musu ainihin wato wahayi, ya ce wallahi sai mun ainihin wato halakar da azzalimai. Wannan shine. To shine malam ya ce wa taratan, wani lokaci, bil ighra, ta hanyar cinno muku wasu, wal wa'ad, da ya muku alƙawura cewa za a yi maka kaza, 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 kama hasalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama yadda ya faru daga annabi. Akwai kissa doguwa da al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin shi cikin Suratul Fussilat, ƙarƙashin Hamim ko a tanzilun min ar-Rahman ar-Rahim kitabun Fussilat har zuwa ƙarshe. Kissa ce doguwa.
Kwamiti aka naɗa, aka ce a zo a same shi a tattauna da shi. An fahimci in matsalar shi kaza ne, in shugabanci yake so za a bashi, in kuɗi yake so za a tara mai dukiya sai ya fi kowa kuɗi, idan mata ne za a tara ya auri matan da suka fi kowa kyau a garin nan, in kuma wani aljini ne ya shafe shi yake wa'annan maganganun, to za a je a nemo wanda ya fi kowa iya magani ya magance masa wannan aljanin. Wanda aka turo ya zo ya ce, wannan abin da kake yi fa ba fa abin da iyayenmu suke kai ba kenan fa, bai kamata ka zo da abin da ya saba ma abin da iyaye kenan. Kissa ce doguwa. Sai da ya gama wa annabi magana, annabi ya saurare shi, da ya gama kawai ya ce, a qad farakta ya Abul Walid? Ya ce, ya Abul Walid, ka gama bayanin da zaka? Ya ce eh. Ya ce, to ni kuma saurari abin da zan faɗa maka. Ya karanto masa Hamim tanzilun min ar-rahman rahim, shafin farko, sai da ya gama sannan ya tsallaka fa in a'radu faqal anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. Lokacin da aka zo gurin kawai ya tashi ya rufe bakin annabi ya ce, ina haɗa ka da Allah ka yi shiru. Da ya koma mutanen suka ce, ya ake ciki ne? Ya ce, to wallahi kun ne san mutumin in ya faɗi magana ba ƙarya yake yi ba. Ya ce, wallahi ni wallahi na je na saurare shi. Ya ce kuma kun san na san bokanci, na san sihiri, na san waƙa. Ya ce wallahi maganar da yake karanta ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, kuma ba bokanci ba ne. Ya ce amma wallahi ni dai kawai abu ɗaya na riƙe, na ji ya ce fa in a'aradu fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. Ya ce in kun bijire to ku jira ku hatsatsa da tsawa irin wacce aka yi wa samu. Ya ce to wallahi daga nan ne fa na tashi na haɗa shi da Allah da zumuncin da ke tsakanin mu cewa don Allah ya shiru. To abin da ya faru kenan. To shine yake cewa Allah ya ce wa in kadu, sun yi kusa, la yaftinunaka, su fitine ka, anil ladhi awhayna ilayka, sai ka bar abin da Allah ya maka wahayi, litaftariya alaina ghayrahu, dan ka kirkiran mana ƙarya. Wa idan a wannan lokacin lattakhaduka khalila, to sai su kama ka su riƙe ka a matsayin babban masoyi. Qala Qatada, Qatada rahimahullah yake cewa dhukira lana, an ambatan mana, anna Quraishan, lalle Quraishawa, khalau bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin ila subhi. Wani dare ne suka zo suka dinga ganawa da annabi tun cikin dare har lokacin asbahi. Yukallimunahu wa yufakhimunahu wa yusawwidunahu, suna magana da annabi, suna girmama annabi da alƙawarin cewa za su shugabantar da shi. Wa yuqaribunahu, suna kusanto da shi, suna nuna nasu ne. Wa kana fi qawlihim, yana cikin maganganun su, an qalu, har sai da ta kai sun ce, innaka ta'ati bi shay'in la ya'ti bihi ahadun minan nasi, kana zuwa da abin da ba wanda ya taba zuwa da shi cikin mutane. Wa anta sayyiduna, kai shugaban mu ne, wa ibn sayyiduna, kai dan shugaban mu ne. An fahimta ai. To wani lokaci sai a zo a tara ma girma, sai a ƙoƙarin kwasa kafarka. Ba haka ake ba? Haka ake, sai a kwashi kafarka kawai. Da haka fa ma zalu, ba su gushi ba, yukallimunahu, suna wa annabi magana, suna tara masa ƙasa, hatta kada an yi qarifahum, har sai da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusa ya dan karkata zuwa ga wani abu wanda suke magana akan shi. Thumma mana'ahu Allah, sannan Allah ya hana annabi, wa asamahu min zalika, ya tsare shi daga wannan. Fa qala, ya ce, walaula an sabbatnaka, wallahi ba dan mun tabbatar da kai ma, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an min, wallahi da ka kuta karkata dan kadan wani abu zuwa gare su. A gaba Allah ya ce, idan la'azaqnaka dhifal hayati wa dhifal min, wallahi da kaga abin da zai biyo ba da mun ɗauke mataki. So galibin Qur'ani Allah yakan yi magana irin wannan da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma manufar akan yi magana da annabin ne, amma al'ummarsa ake ainihin wato nufi, sai a yi magana da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dole ne mutane irin wannan sanda da ake irin wannan, to sai mutane sun shiga ainihin wato taitayinsu sanda ake yin irin wa'annan maganganun. Saboda akwai abin da Bahaushe ke tawai, mu ke dukan mara lafiya don me? Don mai lafiya ya saduda. Ko mutum ne bai da lafiya, kaga yayi abu, an kama shi ana ta jibgarsa, To kaga kai da kake da lafiya, me ya kamata kai? Kaga sai ka shafa makanka me? Sai ka shafa makanka lafiya. To shi yasa da ga wurare da yawa in ya goyo maganan Yahudu, in ya gama sai ya ce ma Annabi: wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, ko min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. To a lokacin hukuncin ka me kaza ne. Wanda dama Allah ya saddada manzon Allah, ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi son zuciya. Amma ku duba yadda ma'abuta ɓanna suke da dagewa akan hanyoyin da in wannan hanyar ba ta yi ba, sai su canza wata hanya. To wa haka da yas'a a ada'ur rusuli, haka nan ma'abuta kiyayya ga manzanni suke yin aiki, minal mujrimina, daga cikin mujrimai, ila idfa'i nuril haqqi, wajen bushe hasken gaskiya, wa mahawihi, da kuma shafe gaskiya din, li yatasabbaba lahum al-amr, dan al'amari wato ya sabbaba gare su, fi giyabil haqqi, wajen boyuwar gaskiya, alladhi yaquddu wujudahu madaji'ahum, wanda alladhi yaquddu, wanda yake karya, wujudahu, samuwarsa, madaji'ahum, dukkan gurin da yake ainihin wato na kwanciya ne na masu gaskiya din. Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi, so suke sai sun buce hasken Allah, bi afwahihim, koda da bakunansu ne. Amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Fi'ilin aba, wanda fi'ili ne da yake nuna maka cewa akai makura gurin kin yin abu, domin yana daga cikin af'al wanda suke nuni akan alan nifa, gudu da kin yin abu. Dan haka duk sanda aka ce a ce ayi abu, sai a ce fulanun aba an ya fa'ala kaza. To wannan yana nuna maka cewa ya kai makura gurin dagewa, cewa ba yadda za a yi wannan abu. Shi yasa Allah da ya zo kan Iblis, Allah ya ce illa Iblis abaku. Wancan mutanen da Annabi Musa ije ya shiga garin su, da Allah yake cewa fantalaqa hatta idza atiya ahla qaryatin istata'ama ahlaha, mai Allah ya ce? Fa abau an tirsasa, an yi su taimaka su sauƙi baki, amma fa abau an yi dayyifuhuma, suka kememe, suka ce a tafau, ba fa za su sauƙi wayannan bakin ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ya aballahu. To haka shi ma Allah ya ƙi illa an yutimma nurahu, face sai ya cika hasken addinin sa, walau karihal kafiruna, koda ko kafirai sun ƙi. Da ya gama sai ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko annabinsa da addinin gaskiya, ko bil huda, da shari'a, sannan wa dinil haqqi, da kuma addini na ainihin wato gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kullihi, dan Allah madaukakin sarki ya ainihin wato rinjayar da shi akan kowane ainihin wato addini. An fahimta ai? Walau karihal mushrikun, koda ko mushrikai sun ƙi. Da haka ayoyin guda uku, ɗaya wannan tana cikin Suratu Tauba, ɗaya cikin Suratu Alfatihi, sannan kuma ɗaya cikin Suratu Saffi. Kowace daga ciki za ku ga cewa da Allah ya ce zai rinjayar da addini, to tana da alaƙa da wani abu wanda yake muhimmi, shine infaki, ciyar da addini ta hanyar kuɗi. Da haka ita waccan sai da Allah ya fara magana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sai ce inna kasiran min al ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhban, da kuma malaman Kiristoci, Allah ya ce la yakuluna amwalan nas bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna, sannan wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna kange mutane su hana su bin tafarkin Allah, suna yi. Wadda haka in ka ce ana cin kuɗin addini in a bayar, Allah ya ba da shi da cewa Kiristoci da Yahuda ma suna yi, amma bayarwan a cinye bai hana su bayar. Ba haka ba ne? To mu ba ma a bayarwan, sannan wasu kullum cikin zargi suke. Da haka da Allah ya gama sai ce walladina yaknizuna zahaba, wanda suke ɓoye zinare, wal fiddata, da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, sun ƙi ciyar da ita saboda me? Addinin Allah. Sai ce fa bashirhum, to ai musu bishara da azaba mai raɗaɗi, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam.
Ranar da za a ƙona su da wannan dukiyar da suka tara a cikin wutar jahannama, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, ay musu lalas da ita yadda ka san ana sa dutsen guga sai yayi zafi yayi ja, a ɗauko shi a dinga dannawa mutum a jiki. Billahi lazi akwai wanda kuɗin da suka tara a lahira haka za a yi musu da shi. A tattaro dukiyar a narka ta, a mai da ita kamar dutsen guga, a ɗauko ta kuma na jahannama ana daddannawa mutum a jiki, ana haza ma kanastum li anfusikum, wannan ita ce dukiyar da kuka tara a duniya da kanku, fazuqu ma kuntum taknizuna, ta ku ɗanɗani bala'in abin da suka ainihin wato tara a duniya. Wannan shine abin da Allah zai musu gobe alkiyama. To da ya gama ne sai ya ce to yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal. Sai ya ce huwa alladhi arsala rasulahu. Dan wallahi magane ba yadda za a yi addinin musulunci intishari a duniya babu kuɗi, bai taɓa yi ba. A suratul Fath da ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida, sai ya ce Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, kaga tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna min fadlan min Allah wa ridwana. Neman falalar Allah da suka yi da yarda Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani gurin ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Ba haka kawai addinin musulunci zai yi zuhuri ba. Lokacin duk da mutane ya zamanto suna son addini kuma suna son kuɗinsu, a to akwai matsala ba, wallahi ba za su haɗu ba. Kuna son addini kuma kuna son kuɗinku, ku riƙe kuɗinku, kuɗinku ba na addini ba ne. Ai mu da muke harkar addinin mu za mu baka labari me ke cikin harkar addini, mu za mu baka labari. Addinin ma wani in ya taimaka mai ganin yake kai ma alfarma ma. Eh, mu kuma Allah ya faɗa mana cewa man amila salihan, duk wanda ya aikin kware a faɗa mai wallahi kan shi yawa, ba kowa yawa ba. Wadda ka kakka taɓa ɗauka cewa idan kai aikin alheri wai mu kaiwa ta yadda wai in ba kai ba, a wallahi kanka kaiwa. Allah haka Allah ya ce a faɗa maka man amila salihan fali nafsi. To shi yasa za mu ga da ya gama wannan a nan gurin cikin suratul Tauba nan da suratul Fath, a suratul Saffi da ya zo ya ce yuriduna ammi liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna. Da ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan kuka imani, hal adullukum ala tijarati, bana dora ku akan kasuwancin da ba zai tsiratar da ku min azabin ali. Kaman an ce Allah wani kasuwanci ne, sai ce tu'minuna billahi, shine na farko imani da Allah wa rasulihi, sannan wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dole sai kun yi jihadi inda yake buƙatar kuɗi a bayar. Wata rana ma matsalar addini ba kuɗi take buƙata ba, rai take buƙata wallahi, kuma dole sai an bayar da ita sannan addinin zai tsaya. Yanzu kana kallo muna karantawa cewa annabawa ana kashe su, gashi nan yanzu zagi ma a comment kawai ba ma iya daurewa. Ba wai maganan wai a ce za a kashe ka ba, zagi ma kawai a comment, in masu sauraron karatu na yi zagi ya dame ka. To wannan aka ce zagi kawai ya dame, ran da aka ce kuma za a zo a tattaka mutuncin ki saboda addini, ya kuma abin zai zama? To shi yasa Allah yake cewa zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamu. To shi yasa dan ku gane akwai munasaba da ya gama bayan ayin yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati adnin zalikal mai fawzul azim. Sai ya ce wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fatuhun min wa bashshiril mu'minin. Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi, ku zamantu wanda za ku taimaka wa addinin Allah, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari qala al hawariyuna nahnu ansarullahi.
Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu, har zuwa ƙarshe. Kun ga akwai munasaba. To Allah ya kiyaye, eh, Allah ya kiyaye. Allah ya ji kan Malam Sama'ila Idris, ya ce in ka shigo gari, ya ce ka fara kallon masallatan masu addini da waye da waye da waye. Ce in ka ga alamar masallatan tana shan wahala, ya ce to masu addinin ta fi su shan wahala, ta fi su shan wahala. Da haka wannan shine, da haka ba yadda za a yi mu daina yaudarar kanmu. Ino Allah ya kiyaye. Kwanan da na ga wani wai daga cikin abin da zai soke ni da shi, wai saboda mun sa account muna neman kuɗi don aikin addini, wannan abin ya zama abin aibata wai a guri na. An fahimta ai. Bayan ko ba wata ƙungiya a duniya da ba ta neman kuɗi don aikin wa. To na kowa bai zama matsala ba, nawa ne. Ni Musa Yusuf Asadu Sunna, ni ne nawa ya zama matsala. Wa ma kana li rusulin alaihim assalam, bai kasance ba ga manzanni an yartaddu an dinihim alhaq, su ridda su bar addinin musulunci, wa ya atani millatal batil, sannan su kama hanyar banna su riƙi. Wa hakaza atba'uhum, hakanan ma'abuta manzannin min ba'dihim, bayan su. Wala in fa'alu, kuma wallahi da annabawan kansu da mabiya annabawan za su yi watsi da addinin Allah, la yastabdilanna Allahu bihim ghayrahum, Allah sai ya canja wasu waɗanda ba su ba. Shi yasa ina faɗa kullum, duk wanda ya gan shi akan tafarki na addini, da mai karatu da mai kuɗi da mai duk wani abu da Allah ya hore mai, kada wani ya ɗauka cewa wuyansa ya yi kaurin da idan babu shi a addini addinin ya tsaya. Duk yadda ka isa kai kaurin wuya a addini, wallahi baka isa wuyan kai kauri irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma addinin musulunci ai bai zo unguwar Sunusu ba sai da Annabi ya bar duniya, saboda shi ma dama addinin ba nashi ba ne, akwai mai shi. So daga lokacin da kake ganin a'a, ai bari mu zo mu ja daga baya, gudunmawar da muke bayarwa ai mun daina, kuma lallai da mun daina addinin musulunci zai tsaya, ayya, ai ka riga ka samu matsala wallahi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce a kama qalata subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah ya faɗa li'atba'i nabihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga mabiya annabin shi. Kun ga magana ce ake, ha antum haula'i, ko ga kunan kuɗin nan, to da auna litunfiqu fi sabilillahi, ana kiran ku ana cewa ku zo ku ba da kuɗi dan addinin Allah ya ɗaga. Amma fa minkum me, a cikin ku akwai marowata. Rowatun ana wa dangi da ƴan uwa da abokan arziki da makota, to yanzu rowar an dawo har Allah da annabi ma ruwa ake musu. Wanda ya kamata ya ba da naira miliyan 100 in an zo aikin addini, sai ɗauki miliyan 1 bayar, kuma yana ganin yayi abin da ya kamata. Eh, na Allah baya kaɗan, kuma ƙarya suke. Eh, yanzu nan unguwar Sunusun nan yanzu, wannan santar yanzu, da za a ce an fasa masallacin nan yanzu, a ba wani ɗan kasuwa ya ce gina supermarket, billahi ladi shi kaɗai zai gina supermarket, ba zai nemi taimakon kowa ba. Saboda haka, saboda ba da gaske muke yi ba, na Allah ko an tare ba a yi, amma kowa nashi a ko muna yi. Shi yasa yake cewa in tatawallau, in kuka juya baya, stabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja wasu mutane wanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan wanda zai canza din ba za su zama misalin ku ba. Saboda haka duk abin da kake takama da shi, daga sanda kace harkar addini ka daina, sai Allah ya kawo wani a ci gaba da yi, shikenan kawai. An fahimta ai. Kiran da yake nan cikin Suratul Tauba ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, malakum, me ya same ku, me matsalar ku? Idan qila lakum munfiru fi sabilillah, in an ce ku fito ku ba addinin Allah gudunmawa, Allah yake saqaltum ila al-ard, kowa sai kaga yana nokewa. Eh, mitin in ka ce ka sa gobe ƙarfe 10 a zaune addini, ko da mutane an yi alƙawari, to cikin wanda suka ɗauki alƙawari mutum 10, to da ƙyar za ku samu rabi su zo.
Rabin da suka zo sai wani sai ƙarfe 12 zo yana ba da uzuri. Maimakon tun da harkar Allah ce an ce ƙarfe 10 ko, to 9:30 kowa ya halatta, saboda harka ce tawa Allah. Ya ce a raditum bil hayatid dunya min al akhirah, wai mutane sun fi yadda da rayuwar duniya ne akan ta lahira. Shi yasa kowa yake da lokacin da zai gyara harkarsa ta duniya, amma mutane ba su da lokacin da za su gyara harkar addini. Shine mana. To sai Allah ya ce fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati, rayuwar duniya ba wani abu ba ne in kaɗa ta da lahira, lokaci ne kawai kaɗan, musamman ma mu a Najeriya. Gara ma ɗan wani ƙasar, kwanan nan na ga wata ƙasa can ƙasashen Larabawa ne kawai, inda kai ɗan ƙasa ne kana da nationalism na ƙasar, komai kyauta ne, asibiti kyauta, magani kyauta, ilimi kyauta, waye waye kyauta, bene ne kyauta, waye eh a gani. To kai nan ƙyar wutan ma ba su batta ba. Yanzu akwai kaso 10 daga cikin nan, wallahi kaso 8 abin da suke amfani da shi shine fankan nan, wannan mukayyaf ɗin nan, isin nan mutane ba su da alaka da shi. Saboda ina wutar da zaka kunna isin, ina take? Eh, babu. Yanzu wannan hanyar ta Abuja yanzu, in hanyar nan lafiya lau take fa, tafiya ce kwata-kwata da bai wuce awa 1.5 ba. Amma ne sai kai awa 3 da wajen rabi kana fafatawa a hanyar. Kuma ƙarya ne, duk wanda ya ce maka za a gama hanyar nan a wata 4 masu zuwa, billahi lazi ƙarya ne. Ba yadda za a gama wannan hanya a wata 4 masu zuwa. Haka za su tafi su bin mana hanyar nan, sai dai yanda hali, hatta ya qadi Allahu amran kana maf'ula, sai dai yanda hali. Haka ake ya samu yanzu mun saba kawai. Ko suna cewa ya za a yi halin da ƙasar nan take, muna yawace a wace. Na ce a to me za a fasa? Kawai za mu yi tafiya kawai, ba wani abu da muka dogara da shi, Allah kawai muka dogara da shi. Me azkar kawai muke. Kuma ni wallahi wani abu ma zai faru ba mana tunanin zai faru, tunanin ma wani abu zai faru wallahi ni ba na yi. Allah ya sa mu dace. To shine Allah ya ce illa tanfiru, in ba ku fito kun ba addinin Allah gudunmawa ba, yu'adhibukum adaban aliman, sai ya muku azaba kuma azaban mai raɗaɗi. Sannan wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma zai canja wasu mutane wanda ba ku ba. Sannan wala tadurrunahu shay'a, ku wala tadurruhu shay'a, ku da kuka ki ba za ku cutar da Allah da komai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. A ƙarƙashin wannan ne da ya gama sai ce illa tansuruhu, in ba ku taimaki annabi faqad nasarahu Allah. Allah tuntuni ya gama taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine malam ya ce idan ashe fasira'u bainal haqqi wal batili, ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya, amrun la mafarra minhu, al'amari ne da ba yadda za a ka iya guje masa. Sha alfariqani am abaya, sawa'un ɓangarorin guda biyu sun so ko sun ƙi, haka tsarin Allah yake. Dan haka sai yake cewa fala mafarra li ahli alhaqi, babu gudu ga ma'abuta gaskiya, min khawdi hada sira, na kutsa mu wannan ɗauki ba daɗin, wasabari, da yin haƙuri, ala dalika, akan wannan, wantizar al-fathi, da kuma su jira buɗi, min Allah azza wa jalla, daga wajen Allah, hatta ya qadi Allahu amran kana maf'ula, har sai Allah madaukakin sarki ya hukunta, ya zartar da abin da zai ainihin wato aikata. Wa an yaqulu, kuma su faɗa, kama qala nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabin mu ya faɗa, lamma qala lahu ammuhu, yayin da amminsa ya ce masa Abu Talib, inna bani ammika haula, ya'ani Quraish, wa'annan Qurayshawa, qad za'amu, sun faɗi cewa annaka tu'dihim fi nadihim, kana cutar da su gurin zaman su, masjidihim, da masallaci. Fantahi an adahum, to ka hannu ka daina cutar da su. Fa hallaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama basarahu ila sama'i, annabi ya daga kansa ya kalli sama, fa qala, sai ya ce atarawna hadhihi shamsu, kuna kallon wannan ranan? Qalu na'am, suka ce eh. Qala, sai ya ce fa ma ana bi aqdar ala an ada zalika minkum, wallahi bani da ikon in bar wannan abin da nake kiran ku zuwa gare shi, ala an tasta'ilu minha shu'latan, koda ko kuna iya ɓantaro wani ɓangare na hasken ranar daga sama ya faɗo ainihin wato kaina. Wannan yana cikin Al-mu'jam akhrajahu at-Tabarani fil Awsat, ya kawo shi da namba da komai, kuma hadisi ne da ya inganta kamar yadda ya tabbatar da Albani ya kawo haka. Au kama qala Shu'aibun, aw yaqulu, ko kuma su faɗa kama qala Shu'aibun alaihi salam li qaumihi: ala Allahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi, nan ba buɗi ba, Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, wa anta khairul fatihin, Allah kai ne mafi alherin masu hukunci. Thumma tajri sunnatullahi ba'da zalika bima jarat, sannan sunnar Allah za ta ci gaba da gudana akan haka da abin da ta gudana fi kulli marratin, a kowane lokaci, ala madarit tarihi, akan juyawar tarihi. Sunnatullahi allati qad khalat min qablu, sunnar Allah ta riga ta wuce kafin wannan. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, kuma ba yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya canza sunnarsa. Saboda haka sai ana waiwayar da mutane zuwa ga tarihin mai faru. An fahimta yi? Yanzu mun faɗa mun ci cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ne kaɗai rashin lafiya fa ya rasu, amma Umar kashe shi akai, kuma kisa a masallaci ma, kuma a Madina. Usman kashe shi aka yi, sai da na Ali kashe shi aka yi. To kawai sai ka zo ka ba hanyar su, kuma ka ce wai kana so ka zaunawa, ai bai yi wa ai. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wala nansal ishara ta, ba za mu manta nuni ba, ila sunnatin ukhra, zuwa ga wata sunna ta daban, min sunanillahi azza wa jalla, daga cikin sunnonin Allah, fi hadal ƙauna, a cikin wannan duniya. Ala wa hiya sunnatu tadafu bainal quwa, ita ce sunnar Allah yi amfani da wasu ya kare wasu tsakanin masu ƙarfi guda biyu. Wallati ashara ilaiha, wacce Allah ya nuni zuwa gare ta, bi qaulihi: walaula daf'ullahi an-nasa, a wata qira'an walaula difa'ullahi an-nasa, ba dan Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu mutane ba, to la fasadatil ardu, da yanzu ƙasa ta lalace. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu ya ce wa kulli fir'auna daga Musa sada. Duk lokacin da aka samu wani Musa mai wani fir'auna ko, to sai Allah ya ajiye man Musa mai katuwar sanda wanda zai maganin shi da ita. Sai yake cewa walakin Allah zu fadlin alal alami, sai da Allah ma'abucin falala ne akan talakai. Falaula anna Allah, ba dan Allah subhanahu wata'ala ba, yadfa'u bil mu'minina fi suduril kafarat wal mujrimina, Allah yana yin kariya da mu'mine ba akan ainihin wato kirazan kafirai da mujrimai, to la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace, bisti ila il kafara, ta yadda kafirai za su dinga nuna fin ƙarfi kowane lokaci, alaiha akanta, wata madihim fi jami'i aqtariha, da kuma kangare wasu da ci gaba akan haka a sasannin ƙasa ɗin. Wallahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki, la yukhalli zamanan min qa'imin bi haqqin. To kan ba yadda za a ce kuma duk duniya lokaci dai abin ya taru ya zama haka. Idan nan gurin wani ɓangaren akwai matsala, to wani gurin kuma za ka samu akwai wa. In wasu sun yi watsi da addinin, wasu za ga sun kama wa addinin. Wada'in ilallahi, da kuma mai kira zuwa ga Allah, wa mujahidin fi sabilihi, da kuma wanda zai yi jihadi dan addinin Allah ya daga. Hatta ja'ala dhalika fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, har sai ya sanya wannan a cikin al'ummar Annabi, ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alkiyama. A falahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah, kasiran, da yawa. To wannan shine. To sai almabahasu sani, bincike na nawa? Na biyu. Haqiqatu sira, menene haqiqatan ɗauki ba daɗi bainal haqqi wal batil? Ma haqiqatu hadhihi sira? Su'alun, malan ya ce tambaya, qad yatabadaru ila zihni, takan yi gaugawa zuwa ga hankalinka, ba da an arafna, bayan mun san hatamiyya ta hada sira, cewa wajibi ne dole sai an samu wannan ɗauki ba daɗin, mun sani. Sai yake cewa wa jawabuhu fi qaulillahi azza wa jalla, amsa tana cikin faɗin Allah da yake cewa shayatinal insi, shaidanan aljanu, yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrifal qawli gurura, sashi Zai dinga wa sashi ƙawatattun maganganu wanda sashi zai ƙarfafa sashi. Shi yasa wata shubhar kana jin dan bid'a ya faɗe ta, to ka san aljani ne mai talaki wallahi. Saboda an samu maja ko tsakanin dan bid'a mutum da kuma dan bid'a aljani, sai zai ce in sun ce kaza, to ga wata shubhan ma mulmulo ta kace kaza, ka je yadda za su ci. Yuhi ba'aduhum ila ba'adin zukhrufal qawli mi gurura. Qala Qatada, Qatada yake cewa wa Mujahid wal Hasan rahimahumullah, inna min al insi shayatin, daga cikin mutane akwai shaytanu, kama anna min al jinni shayatin, kama yadda a cikin aljanu akwai shaytanu. Wa shaytan, shi shaytan shine duk wanda ya zamanto al'ati al-mutamarrid, kangararre, min kulli shay'in, daga kowane irin abu. Da an samu kangararren mutum wanda bai san gaskiya cikin mutane, to shi ma ya zama shaidani. Qalu, sun ce, inna shaytana idza a'yahu almu'min, shaydan idan mumini igajiyar da shi, an igwa'ihi, ya batar da shi, zahaba ila mutamarridin min al-insi, to sai ya je nemo gudunmuwar kangararren shaidanin mutum. An fahimta ai? Sai ya zo a haɗa kai, za a yi maja. Wa huwa shaitanul insi, shine shaidanin mutane. Fa agharahu bil mu'min, sai cinno masa mu'minin. Yanzu shaidanin aljini zai amfani da shaidanin wa? Liyaftinahu, dan ya fitine shi. Haka ake. To kuma wa'annan da shaidanin mutanen da shaidanin aljanin, wanda duk ba Allah ba ne ya shirye shi, rigimar su da kai da su ba za su haƙura ba sai ran da aka Allah ya tashi alƙiyama suka ga kai aljanna, su sun tafi wuta, sannan za su haƙura. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Allah ya sa mu dace. A gashi mun shiga wannan babi, ga lokaci yayi, za mu tsaya nan, amma muna da saƙuna kamar haka. A saƙo na farko, a gobe idan Allah Bala Usman, ba mu yanke mai za mu fara ba a masallacin matasa ranar Laraba, masallacin Khalid bin Walid. Ranar Alhamis insha Allahu mai zuwa za mu fara karatun wani littafi mai suna Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa fadluhu, da kuma wasu huquq annabi da yake da su akan al'umma, tsakanin magariba zuwa isha'i. Sannan ranar Juma'a idan Allah ya kai mu, akwai Dr. Muhammad Rabi Rijiyar Lemu da kuma Dr. Muhammad Muslim daga Kano za su gabatar da karatu a masallacin Khalid bin Walid mai taken Sifatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa aqaidihim, sifofin ahli sunna da kuma aqidunsu. Wannan ita ce sanarwa ta farko, tsakanin magariba zuwa isha'i ranar Juma'a. Sanarwa ta biyu shine maganan abin da ya shafi malaman jami'a. Bayan da sun ɗauki kusan wata 7, 8 ko an daka buhu 1.5 na yaji ko buhu 2 ne, to ko an shanye shi ne koya ne, an ce dai an tafi kotu. Daga ƙarshe kotu ta yi hukunci, ta ce su dawo. To a wancan satin mun yi magana, lokaci ya yi da ya kamata malaman jami'a su tattaru da musulminsu da wanda ba musulminsu ba a Najeriya, su ji tsoron Allah, su ma su daina zaluntar ɗalibai a makaranta ta hanyar kowa ya san abin da ake a jami'o'i, ba sai na faɗa ba, irin yadda malamai ke amfani da damar su suna musguna wa ɗalibai ta inda bai kamata su musguna musu. Lokacin duk da wani aka yi musguna mai ta hanyar da bai dace a musguna mai bai, Allah ya isa. To shi sunnar Allah kawai jinkiri yake wa azzalimi, akwai lokacin da yana nan zuwa kanka. To su yanzu tasu ta same su, yanzu an ce a dawo, an dawo. Yanzu wannan watan da ya ƙare, wai ba su dawo aiki tun daga farkon wata ba, yanzu an ce rabin albashi aka ba su. Kai kaji, wai rabin aiki suka yi, saboda haka rabin albashi za a ba su. To yanzu ba mu sani ba ko za a sake tsinduma yajin aikin ne ko ya za a yi dai, wallahu alam. Haka lamarin yake yanzu. So mu kiran da muke yi, ya kamata a ce a samu mutane da suka san abin da suke yi a Najeriya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi. Wannan ministan ilimin, tun da shi da kansa ya faɗi cewa ya gajiya, to ya sauka. Ita ce amana ta aiki.
Lokacin duk da aka ɗora maka nauyi, kai da kanka ka yadda ka yi mai ka kasa, to ka sauka, a ɗora ma nauyin ga duk wanda yake ganin zai iya. Wannan shine mu kiranmu. Da haka muna kira ga ministan ilimi Adamu Adamu da kuma gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, tun da ya ce ya kasa, to a sauke shi, a ɗauko wanda ake ganin zai iya gyara abin nan a abin da ya rage. Shi da kansa ya faɗa. To wannan mu shine kiranmu da za mu. Sannan sai maganganu guda kamar uku da zan rufe da su bayan wannan. Mutane suna nan suna ta zage-zage, masu cewa siyasa ne suna yi, masu cewa kaza ne suna yi. To zan ɗan yi bayani haka, kuma zan ɗan saka sauti nake ganin a saurara, duk da da Turanci ne, na wannan Samuel Ortom, gwamnan Benue. Za a ji maganar da ya faɗa da kuma amsar da Alhaji Atiku Abubakar ya mayar mai da shi a matsayinsa. Bari mu ji me yake cewa.
I came out and said that, look,
Bari mu ji me yake cewa shi Samuel Ortom.
a Dollar was going to get to 1,000 naira. Nobody believed me. Security, I said it. And I told you that this government, the way they are going, after Afghanistan, it will be Nigeria. This government will surrender the Aso Villa to bandits. Are we not getting close to that? Schools are closing in Abuja. And people are keeping quiet. And they want me to keep quiet. And I say, no, I will not keep quiet. I have said it. We have said it. My colleagues here, especially Governor Wike, have said it. We have all said it. We are in the same shoes. We know the challenge that we're having. Bandits have taken over. Fulani bandits, not just bandits. Not Tiv bandits. I know we have criminal elements, whether from Tiv or Igbo or Yoruba and all that. But the main bandits today we have are Fulani bandits from Niger, from Mauritania, from Ghana, from Senegal, from Libya, from Chad, from all over the place. And because they have chosen that they will take Nigeria to become a Fulani nation. Period. Buhari have said it. General Danjuma have said it. It's not just Ortom that is saying it. So what are we talking about? We here in Tivland, in Benue State, our forefathers in 1804 stood against the invasion and occupation of Benue tribe and said, no, we will not accept it. For those of you who have chosen to work and accept the invasion and taking over our land, may God bless you. May God help you. Because God said I should not curse you. If God were to allow me to curse you, I will say you are a cursed person, and God will deal with you. Just this week, 18 people were killed from my local government. Innocent people, farmers. I went to teaching hospital. A young man, barely in his 20 years, his two eyes were plucked by Fulani herdsmen. And they sent him a message to tell me that as long as I maintain the prohibition of open grazing, they will continue to do this. Another man's hand was chopped. He's still in the teaching hospital. You can go there and see him. And you want me to be celebrating Fulani men? To hell with Atiku and any other Fulani man who says I should not. And any man supporting Atiku here and all that is an enemy. I want this to be known. As long as I'm governor, and except my people tell me that, look, withdraw from this. If you want to be slaves to the Fulani man, you can go there and be slaves. I can never be a slave. It's better I die than be a slave to any Fulani.
To na bar shi ne mutane su ji duka, ga wanda suke jin Turanci sun ji abin da ya faɗa. Kulasar maganganun da ya faɗa, ya yi maganganun banza, ta yadda wannan shine gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya faɗi cewa da ya goyon bayan Bafulatani ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, gara ya mutu. Kuma kun da yadda yake mentioning ɗin sunan Alhaji Atiku, saboda ya san me Bafulatani ne. So kuma jam'iyyarsa ɗaya, yana cikin gwamnonin da suka jagoranci cewa dole sai an mai da mulki ya koma kudancin Najeriya. A daidai lokacin da ya wa'annan maganganun, shi ma bai kalli cewa jam'iyyarsu ɗaya ma, kuma bai kalli cewa yana neman ƙuri'a ba, wacce wai a matsayinsa na gwamna in bai goya mai baya ba, ƙuri'ar za ta sa ya samuwa matsala. Mayan mai da martani. So muna buƙatar shugabannin da a duk lokacin da aka taɓa al'umma su mayar da wa martani, ko da suna neman abu kafin su kai. Ballantana wanda duk yake neman mukami, kafin ya kai ana iya taɓa ku ya mayar da martani. To min babu aula lokacin da yake da dama, in an taɓa ku zai iya mayar da martani. So bari mu ji ya mayar mai da martani ko bai mayar ba.
I had a very big quarrel with the governor of Ortom on his accusation of Fulani this, Fulani that. Big quarrel with him. I said, "I'm Fulani. Why should you categorize all Fulanis?" And he admitted even his own ethnic group are stealing his own cow. I said, "Then why are you not calling all thieves? They are all thieves also."
To kun ji ya mai da martani. Dalle ya ba shi amsa cewa na san cewa daga ciki mun yi ja in ja da shi, ko mun yi saɓani ko kace na ce ko faɗa tsakanin ni da shi, har sai da ta kai na ce kai ma a ƙabilar ka ta Tibi ai ana samun ɓarayi da mutanen banza. Me yasa irin yadda kai hukunci ga Fulani dan an samu wasu waɗanda ɓata gari, ba kai hukunci ga ƙabilar ka ba duka akan wannan? Me yasa? Saboda ka ba wani wanda zai goyi bayan abin da waɗannan Fulanin suke wanda ba na kirki ba, ya ce yana tare da su. Ko an taɓa yi? Babu. Sama me yasa ake rashin adalci a ƙasar nan, wanda rashin adalcin ta kai ga saboda tsabar ƙin addini? Kun ga yadda yake attacking ɗinsa, ai ya san cewa wannan aikin da ake na bandit Atiku ne yake, ina ruwan Atiku da shi? Amma ya zo saboda ƙiyayya ta addini, da shi da wasu gwamnoni sun haɗa kai, ya ce in dai yana da iko a jiha shi da duk ba yadda za a yi Bafulatani ya sake zama shugaban ƙasa a Najeriya. Haka yake faɗa. So muna buƙatar irin waɗannan shugabannin da in an taɓa mutanensu za su mayar da wa? Za su mayar da martani. Amma ba wanda duk abin da aka yi muku ba sai dai su ba da haƙuri ma, kuma su ce ku ne ba ku kyauta ba ma, ku yi haƙuri. Magana ta ƙarshe ita ce maganar wannan Wike da ake ta yi. Shi ma akwai abin da mutanenmu ba sa ganewa yanzu. Akwai shekaran jiya ina kan hanya, ko ji shekaran jiya, wani ya kira ni ya ce min, "Wala malam, mu da muke system na gwamnati mun san abin da kake faɗa gaskiya ne, amma al'ummanmu wasu ba za su gane abin da kake magana ba sai nan gaba." To wataƙila mutane su gane a lokacin da ganewa ba ta da amfani. To duk kusan da za mu gane abu sanda ganewa ba ta da amfani, kaga ai bai yi amfani ba ko? Shekara ta 2015 da Wike yana gwamna a Rivers, lokacin da Jonathan ne shugaban ƙasa, da aka yi zaɓe, jam'iyyarsu a lokacin ta samu ƙuri'ar da ya kai miliyan 1 da wajen 470,000 da wani abu. Da aka zo shekara ta 2016, 19 ko, tare da cewa da Atikun da shi Wiken jam'iyyar suwa, amma ku gane cewa saboda kawai ya fito daga nan yankin kuma musulmi ne, a wannan lokacin abin da aka jefa na ƙuri'a bai wuce 400,000 ba da wani abu. Mutanen ɓoyewa suka ko ƙaruwa suka ko raguwa suka ko me ya faru? Eh, da gangan suka ƙi. So saboda haka yanzu da aka zo aka yi primary election aka gama, da aka gama, shi ya sa ran cewa zai ci zaɓe ko a primary mai election. In banda Allah ya kiyaye mu, da yanzu fa a duk waɗannan jam'iyyun manya ba ma magana ɗan arewa a matsayin ɗan takara gaba ɗaya. Yadda yanzu wancan ya fito daga can yankin, shi ma wannan yanzu a wannan jam'iyya daga ina zai fito? Daga can.
Lokacin da kasuwar Sokoto ta kama da wuta, ya ji ya ɗauki gudunmawa ya bari, ya kai wajen miliyan 500. To yana tsammanin cewa an zo primary election Aminu Waziri zai goyi bayansa. Da aka zo bai goyi bayansa ba, sai ya janye. Wannan yasa Atiku ya iya cin primary election. To da aka gama, sai in wanda suka san abin da ke tafiya, da ya zo zai buɗe aikin da yi, sai ya je ya gayyato Sanata Aliyu Wamakko wajen buɗe aikin saboda siyasa. A wajen ne yake cewa an ƙi a goyi bayan shi a primary election ba don kuma saboda an ga shi Kirista ne. Kuma lokacin Allah ya saka wa Sanata Alu da alheri, bai ɓoye mai ba, ya ce ba saboda addini ba ne, saboda ai a shekara ta kaza an zaɓi wani ba musulmi ba ne, a shekara ta kaza ma an zaɓi wani ba musulmi ba ne. Layi ne abin ke tafiya, kai ma kai haƙuri layi ya zo kanka mana. Eh, to kak ku ɗauka duk rigingimin nan da kuka ga Wike yana yi, a bai wuce ɗayan biyu. Na farko akwai maganan addini. Yanzu abinda Alhaji Atiku Abubakar ya yi, daga cikin abin da ya so, in bai samu takara ba a ɗauke shi mataimaki. Dukkan manan muna da sanin cewa abin da Wike a jihar su, abu mafi karanci akwai baƙin tarihi na ya taɓa ruguzawa al'ummar musulmi masallaci. Akwai ko babu? Yanzu abin da wanda ya san yana da wannan baƙin tarihin ya ajiye shi, ya ƙi ɗaukar shi. Ai ko ba komai yanzu Najeriya tana buƙatar ko a Kiristoci ne, akwai Kiristoci masu mutunci, masu son zaman lafiyar ƙasar nan. Tsakani da Allah, akwai ko babu? To duk inda za a yi wani abu, in an ɗauko su an nemo su ana neman zaman lafiyar ƙasar, ƙasar za ta zauna lafiya ko ba za ta zauna ba? Amma irin waɗannan su Wike, kai daga jin sunan shi Wike ka san dama akwai matsala wallahi. Eh, kaga a ɗauko su ka ce su za ka janyo. So duk waɗannan dalilan wasu ba ana rigima ba za ka iya gane. Saboda haka mu ma nan akan mu ba kowane irin abu muke faɗa ba. Wani abin sai dai mu yi ishara kawai. Bahaushe ya ce al isharatu takfil labib, ishara ta ishe mai hankali. So mutane suna nan suna ta zage-zage, har ma yanzu ba na karanta comment ɗin mutane in an yi darasi an gama, sai dai su Malam Ali ko musu bawa ko wani ya karanta. In sun ga wani ya faɗi wata shawara mai kyau zai faɗa mu naka. In ma kayi zagi ban ma san kayi ba, ba abin da ya dame ni da maganar da kai. Maganganun banza kuma muna nan muna jin su. Wani ya ce sarkin yaƙin Atiku, wani ya ce wane ne wane ne, wani ya ce wane ne wane ne. Mu wallahi al'umman mu muke wa da yankin mu. Kuma wallahi duk da daman nan ta kubuci ba fata muke yi ma Allah ya kiyaye. To mutane za su tuna abin da muke faɗa lokacin da tunawa kuma ba zai amfani ba. Kamar yadda shekara ta 2015 mun faɗa, kuma gashi nan yanzu da wannan ɗazu littafi na bashi je a yi min aikin abin da bai wuce ₦1,000 takardar da ake siya ta yin wannan aikin, abin da bauto ta 400 da wani abu, yanzu ta kai 2,000 da wani abu. Aikin da bai wuce ₦1,000 ba, ɗazu da na aika aka yi a 5,000 aka yi shi. Haka kuma rayuwar za ta ci gaba da me da tafiya. Allah ya sa mu dace. Wadda haka mu mun faɗa abin da za mu faɗa, don wasu abubuwan rikicin duk da Turanci ake yi, wani bai ma san me ake ciki ba a ƙasa, sai ka zo ka yi bayani da Hausa sannan ma zai gane cewa ai wani hali ake ainihin wato ciki. Saboda haka mu ba za mu yaudari mutane ba da rigar addini. Dan ni in mun ce a zaɓuwa ne yanzu, sai dai mu ce dan yankin al'ummanmu da kuma yankinmu, ba za mu ce dan addini ba ne. Kamar yadda wasu suke so su ɗauko maganar Muslim Muslim ticket su ce kuma me, mu ba mu ce addini ba ne, ko kuwa mun ce dai mutane su duba matsalar su da kuma halin da yankin su yake wa. Mu ba mu ce maka addini ba ne, ba mu ce maka jihadi ba ne, ballantana ka jira in an gama ganima za ta zo za a ci. Ba mu faɗa maka haka ba.
Wancan addinin ma ba ma ci.
Wanne?
A wancan da ake alfahari da shi, ticket ticket, in duk addini ya koma kamar wancan ai mun mutu.
Allah ya sa mu dace. Algata malam, kana da magana ne?
Magana na nan shine alaga wata malam.
Eh.
A 2003 Tinubu ya zo nan Lagos.
Ya zo.
An kashe ɗan arewa 467 a kasuwa Alaba Rago. 467 aka kashe shi, Allah ya mus aka kona waɗansu.
Tinubu bai je ma bayan Allah na sanu ku yi haƙuri ba. Sai da Kwankwaso ya taso daga Kano ya je Lagos, zai je arewa a sa boda daga kan Kwara, duk wani bai rabin da ke arewa zan kashe. A kashe mana mutum 497, ba za ka ce musu su yi haƙuri ba? Mai kike nufi kana mutum Najeriya?
Allah ya kiyaye.
Sannan Tinubu ya je ya samu sarkin Hausawa ya ba shi kuɗi ya gaba. Sai yanzu ne lokaci ya yi ake son mu, ake wurar mu, ana an sai mana katuka matayen mu, ana ba su 50. Wallahi ba za mu yi ba.
Allah ya kiyaye.
Ba za mu yi ba.
A satin da ya wuce na yi magana, na ce ƙungiyar su ko ta zo da ajanda, ta ce idan ya ci ga abin da suke so a yi musu ko. To mu tambayar da muka yi, wanda suka ɗauko shi suka ce a yi shi a nan yankin, muna so da Allah su faɗa ma al'ummarsu in yayi menene ajanda tsakanin su da shi. Har yanzu mu ba mu san ajandar ba fa, ba mu san kuma yarjejeniyar da aka yi ba, in an ci me za a yi ma nan yankin ba mu sani ba wallahi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mun tsaya nan, wa bihadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Mun samu bakin malama, akwai dan uwa Malam Nura, Malam Abu Ruqayya daga Bauchi, lokaci ya kure. Sannan ga Dr. Sa'id. Muna muku fatan alheri da halarta wannan majalisi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.